Ta kallon wasannin damben gargajiya a tarayyar Najeriya da ma wajen Najeriya. To ga ranar bikin ɗanku, ɗan dambenku mai nishaɗantar da ku a harkar dambe ta kewayo, wato ranar ajan ɗan Alin Bata Isakka, shahararren ɗan dambe a ɓangaren kudu. Ajansa ya kewayo wanda za a yi shi ranar Lahadi 12 ga watan 7 shekara ta 2020, wanda za a yi wannan ajo a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Wannan ɗan dambe ɗanku ne ma'abota kallon wasan dambe, kuma yana nishaɗantar da ku a harkar dambe. Don haka ranar da za ku nuna masa kara ta kewayo, ranar 12 ga watan 7 shekara ta 2020. Wannan ajo nasa, ɗan Alin Bata Isakka yana gayyatar kowa da kowa ranar wannan ajo nasa wanda za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Musamman ɓangaren Kudawa, wannan yaro ɗanku ne, kuma Kudawa an san ku da kara, Kudawa an san ku da kishi. To ɗan Alin Bata Isakka yana gayyatar ku ranar wannan ajo nasa wanda za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya ranar Lahadi mai zuwa 12 ga watan 7 shekara ta 2020. Yana gayyatar kowa da kowa, bai bar Kudawa ba, bai bar Jamus ba, bai bar Gurmaɗa ba, yana gayyatar kowa da kowa zuwa wajen wannan ajo nasa. Ma'abota kallon dambe, ku zo ku yi kara. Ma'abota kallon dambe, ku zo ku nuna kishi. Ɗan Alin Bata Isakka ɗan dambe ne shahararre. Ɗan Alin Bata Isakka kowa ya san shi, baya faɗa, kuma ma'abocin dambe ne a koda yaushe. Don haka ku zo ku taya shi murna ranar wannan ajo nasa 12 ga watan 7 shekara ta 2020. Hakan ne yasa muka tattauna da shugaba daga cikin shugabanni a harkar wannan wasanni ta dambe, wato Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Bardan Zazzau Suleja, kuma tafi Dandakwa. Don haka shi ma ya yi kira ga kowa da ya zo wannan ajo na yaron su ɗan Alin Bata Isakka ranar Ladi 12 ga watan 7 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Mai girma ciyaman, kai shugaba ne a harkar nan ta dambe, kuma kai shugaba ne na kowa. Sannan wannan yaro za mu iya cewa kusan yaron ku ne. Gashi ajansa ya zo. Ciyaman, wanne kira za ka yi ga wannan ɓangarori uku a harkar dambe, Gurmaɗa, Jamus da kuma ɓangaren kudu, akan wannan harka ta ajan wannan yaro ɗan Alin Bata Isakka?
Alhamdulillah, na gode da Allah ya kawo mu wannan lokacin, kuma Allah ya kawo mu wannan rana kana fira da ni a bisa kan al'amuran da ya ƙunshi damben gargajiya na ƙasa, na al'adunmu na malam Bahaushe da Hausa Fulani, duk al'umman da ke yankin arewacin Najeriya. Abin da ke alfahari da shi kenan, dambe, sharo da kokowa. Alhamdulillah, wannan ajin za a yi na wannan yaro ɗan dambe, a matsayina na ciyama ne, kamar yadda kace ni uba ne na kowa, kudu, Gurmaɗa, Jamus, kowa na wani, kowa na wani. Saboda haka muna gayyatar yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya, da Gurmaɗa da Jamusawa da Kudawa, a wanda Allah ya ba iko ya ziyarci wannan ajo na wannan yaro da za a yi ranar Lahadi mai zuwa a gidan Ɓamɓarewa na Mararaba.
Mai girma ciyaman, kamar yadda na faɗa da farko, kai shugaba ne, kuma a wannan harka ta dambe za mu iya cewa kai ne lamba ɗaya, wato babu na sama da kai. Duk wanda zai fito a wannan harka ta dambe sai dai mu ce kai ne shugabansa. Kuma ajo, in aka ce ajo, ana yi ne domin a taimaki ɗan dambe. Shiga, wato zuwa shiga gidan damben, shi zai sa idan mutane suka shiga a ɗan samu ɗan abin da yaro shi ɗan damben da aka yi ajin zai amfana da abin da aka yi masa ajo. Kusan za mu iya cewa, mai girma ciyaman, duk masu kallon dambe a Najeriya ne suna jin maganar ka. Za mu so ka ƙara jan hankali wajen su yi gaggawa domin wannan rana ta ajan wannan yaro, su zo su taya shi kishi, wato su taya shi murna, domin su je su kalli wannan ajo nasa, domin su yi masa wato kara, yau su yi masa kara.
Saboda haka ina kira ɗan uwa abokan arziki wanda Allah ya ba iko ya halarci wannan gagarumin ajo da za a yi, saboda muna wannan abu na taimaka musu ko da ajo ko ba a to muna musu. Kuma Allah ya kawo ajan wanda yake ana sa ran cewa al'umma za su karu, a ɗan samu wani abin masarufi. Muna kira da yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya, da waɗanda ke cikin ma dandali na dandan gargajiya na ƙasa da ma wanda ba cikin dandali, da kudu da arewa, Jamus da Gurma, da muna gayyatar kowa da kowa, abokan arziki su halarci wannan ajo, gagarumin ajo da za a yi a Mararaba, gidan Ɓamɓarewa na garin Mararaba, wanda Allah ya ba ikon zuwa.
Mai girma ciyaman, magana kusa ta kusa ta ƙarshe, wato shi ajo dai an san cewa yawanci za ga ƙungiyoyin dambe, ɗan dambe sai ya sha wahala ake masa ajo a harkar nan ta dambe. Gashi wannan yaro ya zo ba daɗewa an shi Ɓamɓarewa ya shirya masa ajo. Akwai wani godiya a matsayin ku na shugabanni da za ku yi, ko kuma akwai wani kira da za ku yi ga sauran ƙungiyoyi?
Eh to alhamdulillah, ka san shi misali kaman ajo sa ajo lokaci daga ne dan wasa ne, in ya kasance mai biyayya ne, duk abin da ake buƙata shi mai gidan dambe yana buƙata ka yi ya yi, bari bari. To yana ɗaya daga cikin ƙauna da irin wannan a taimaka ma mutum. Wani zai daɗe a gida zai kasance ba yi da haɗin kai da mai gidan wasa. To muddin baka haɗa kai da gidan wasa ba, ba za a samu ci gaba ba a dukkan al'amura. Saboda shi wannan ya zama ya su ɗauki wannan damben gargajiya ya kasance sana'a ne a gare su. Nan ne hanyar Allah ya kawo hanyar cin abincinsa a wannan wuri. To duk inda hanyar cin abincinsa yake a wuri sai ya zama maka sana'a, kuma ita sana'a ba a san ka rena ta ko yaya take. Ka ɗauke ta da muhimmanci da martaba ta, in Allah da Allah zai rawa ka da ba ka taɓa jin kunya sai ka riƙe ta da muhimmanci. To kira zai da wasu 'yan dambe ba su riƙe wannan sana'a su da muhimmanci. Suna ɗaukan shi kawai je kana yi ne, su ba abin da ya dame su kawai sai dai a je nan a tashi na a sha sha yana ɗan sha wannan a sha wannan wanda yake ko ba fa'ida ba ne, ba zai taimaka wa mutum da komi ba. Ina kira da 'yan dambe dan Allah su kaurace irin wannan shaye-shaye da ba gaira ba dalili, mutunta kansu, daraja kansu. Dole sai ka daraja kanka kafin wani ya daraja ka. In ba ka mutunta kanka babu yanda ya mutunta ka. Saboda kiran da nake da 'yan dambe kenan, da daraja kansu, mutunta kansu, suna girmama masu gidajen dambe, kuma masu gidajen dambe su riƙa ba su haƙƙinsu da ya kamata su ba su.
Haka ne. Mai girma ciyaman, ka yi kira ga su 'yan dambe, to masu ƙungiyoyin na dambe fa?
Eh, a ƙungiyoyin 'yan dambe kowane lokaci in ka lura a matsayin na kakaki na wannan gida, muna wani lokacin wani duka da haka muna kira da su su riƙa cika alkawari da suka yi da 'yan wasa. In ka ɗauko mutum akan alkawari, ka tabbatar da ka cika alkawarin nan. Kudin abinci da wajen kwana da alkawarin da kai da shi, in sati guda zai maka za ka bani kaza, in wata guda za ka bani kaza, in wani shekara ne, to ƙoƙari ka cika alkawarin nan shine mutuncinka. Gobe in ka nemi dan wasa da gudu zai zo, ko da ayin ma wani tari dan uwan shi dan wasa zai ce ai wani mutumin kirki ne, yana da haƙƙin wani yan dambe, da kan shi ma zai iya ma wani dan uwan shi dan dambe kan ya zo wajen gidan wasan ka. Saboda haka yana kira da ƙungiyoyin damben Najeriya na ƙasa, masu gidajen dambe da Allah zai kyautatawa, suna tsara mutuncin yan dambe, suna taimaka musu da abin da bai fi ƙarfin su ba, ko lalurar rashin lafiya ta zo, in yaro na gidanka kana iya taimaka ita, ko da yana wani gida ne in ya zo kai ma iya taimaka mai kyau da ba yi mamaki wannan gobe dan Allah ya ba lafiya zo gidanka.
Ta alema ta isaka.